Bai'a abu na biyu shine intizarar zuhur, wato sauraron yaushe ne bayyana wannan bawan Allah. Abu na uku shine ka zama mutumin kirki, ma'abucin ibada, mujahada, takawa. Ba wai kawai shi kenan kawai kai kana ganin cewa kana son kamar cikin dakarun Imamul Hujja, amma kana nan matsayin ɗan Najeriya. Halin da al'umma da ke ciki, su 'yan Najeriya ne kawai, kusan abin da ya hau kansu. Lazim mu kusanci Allah da azumoni da salloli da zikirori, mu riƙa ƙoƙarin muna mai da maƙiyanmu masoya ta hanyar kyawawan ɗabi'u. Ina fata fahimta. Wato mu nan mu riƙa mai da maƙiyi masoyi. Wato kar ya zama cewa mu yan haka ba mu ma daidaita kanmu ba, ba mu kama jawo a cikin. Ina fata fahimta. Idan ya zama cewa mu ba mu daidaita kawo kanmu ba, to shi za mu jawo wani? Kaga akwai iskali. Saboda na yan uwa, mu kasance masu ɗaukar mataki cikin dare, ka tashi ka roƙa ma Allah, ka roƙi Allah ya saka cikin dakarun Imamul Hujja, sannan ya baka sabati, saboda akwai jarabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin dan sun ce sun imani a ƙyale su, ba za a jarabce su ba. Allah ta'ala ya ce za mu jarabta su. A ƙarƙashin wannan aya, Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi yake cewa ita wannan al'umma a bayana za a fitine ta, fitintunu za su yawaita, rashin fahimtar juna zai yawaita. Kuma abin da muke gani kenan yanzu, rabuwar kawuka a cikin musulmi. In dai mutum ya hau social media, zai ga hatta masu kiran kansu Ahlus sunna, za a ga suke ta rigingimu da cece kuce tsakaninsu. Shigen irin abin da ya same mu lokacin ana cikin zafin waƙi'a, mun samu kanmu cikin irin wannan. To abin da muke so mu zama cewa duk inda yan uwa su ma'abuta wilaya, mu zama kansu haɗi, mu tsaya kyan ƙarƙashin bayan wannan bawan Allah sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah, don ganin cewa burin mu ya tabbata na samun kanmu a cikin mabiya Imamul Hujja. Wannan ke to idan muka wannan, to zai zama cewa insha Allah, Allah ta'ala zai zaɓe ni, zai zaɓe ka, zai zaɓe ka, zai zaɓe kowa. Mu samu cikin wannan. To Allah ta'ala ya taimake haka, sai zama cewa ko bayan baka da rai, to sai ka samu an sa ka cikin da za a dawo da su, za a dawo da su domin su kama ma Imamul Hujja wannan aiki mai wahala. Kuma akwai raja'a, mu aƙidar mu ta mabiya Ahlul Bait akwai raja'a, kuma Qur'ani ya tabbatar da ita. Wannan ke saboda insha Allah wannan shi ne abin da ya kamata mu ɗan uwa ƴaƴan harka ne. Muna fatan Allah ta'ala ya sa mu dace. A lokaci na tafiya, magariba ta kusa. Zan so in ɗan takaita a nan. Muna fatan Allah ya ƙara haɗa mu a wani lokaci insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam.
اللهم صل على
Imamu Aliyu, Imam Hassan da Husaini da Fatima ‘'yar gidan manzona. Allah, gare ka na tuba, ni laifuka na a duba, waɗanda na yi da sani ba, da wanda ma ban sani ba. Allahu, in ba kai ba, ba mai yafa laifina. Yaban da ni za ni tsaro, farabbika da na faro, har sai fa kai mini faro, da yin riya in na faro, domin ina faɗa tsoro, tattaro gujen ayyukana. Allah, ka ƙara abinci, haɗi da duka karamci, gunda mai fifici, Muhammadu mahaƙurci, yaban sani na kanaci, ko a zaune ko a tsayena. Allah, cikin taslima, ka sada zara na'ima, sannan Imam Ali shima, haɗa da duka a imma, Imam Hassan da Husaini ka amsa har zuwa Mahadina. Su 12 suke daidai, su 12 suke daidai, domin fa manzon ya dai bayani kai na su ɗaiɗai, suna da duk laƙabi dai. Ɗan uwa, ka je ka yi duba, za ka fayyace zance na. Su ne fa 'ya'yan zara, tudu suke na fasira, wallahi ba su da tsara, su ne suke yin gyara, don su ne jinin manzona. Kuna kama sila ya Imamu Aliyu, Imam Hassan da Husaini da Fatima 'yar gidan manzona.